Taslim kashi na 21, wato lalata. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ya nufi ɗaki ta doka wa ƙeyarsa wani kalan harara, saurin ɗauko jakarta ta yi ta zaro wayarta a ciki ta yi wa Fatima text, "Please dan Allah ku yi sauri ku zo, kar ya min fyaɗe fa." Ta yi sending. A littafin da ya gabata idan muku manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yana fitowa da tire a hannunsa ta wayance da danne-danne waya. "A'a baby na, ba kya gajiya da chatting?" Murmushi ta tana ba ma chatting, ta ce, "Ba chatting nake ba, game fa nake." "To aje wayar haka ki ci abinci sweetheart ɗinki, ki ci abin da sweetheart ɗinki ya girka. Na san sai kunnen ki a tsinke saboda daɗin abinci. Cause mace ba za ta gaya min ma girki ba, na iya." Sai ka bari dai ne testing tukunna sai ka yaba shi. Naji. Buɗe flask ɗin yayi, chips ne da plantain da soyayyar kwai, sai ɗaya flask ɗin kuma farfesun kaza ce. The smell good, Allah ya sa a baki haka. Yadda yake da kyau ɗin nan, Allah ya sa a baki haka yake da daɗi. Sai dai kin ci zaki ji daɗi, ko ba daɗi ma zaki faɗa. Come here, let me feed you. Ya ce ya ɗago ta ya ɗora ta akan cinyarsa, jikinta ne ya fara wani kalar rawa. Shi kuma jin mazaunanta a jikinsa ya sa hankalinsa ya fara tashi. Ɗebo chips ɗin nan yayi ya kai bakinta, ita kuma tsoro ne ya kama ta, gani take ya sa magani a cikin abincin, in ta ci abincin shikenan za ta suma kawai ya ci gaba da yin abubuwa. Wayan cewa ta fara tari sosai kamar ma da gaske take tari. "Subhanallahi, sannu baby na, let me get you a water." Ya miƙe da sauri ya ɗauko ruwa a fridge. "Sorry dear, karɓi ki sha kin ji?" Karɓa ta yi ta sha tana mai da numfashi kamar gaske. "Let's eat." "A'a, ka bari an jima zan ci, in yayi sanyi fa." "Kar ka damu zan ci." Tsakurar abincin yayi ya ture abincin a gefe. "Wai, har ka yi me?" "Na ƙoshi ne ma, don ji ne abincin ya fita a raina." "Lallai kam. Baby, mai labari, mai labari?" "Ba wani labari fa." Ɗora kansa a kafaɗarta, "Mu shiga ki bani surprise ɗin da kika ce kin tawo min da shi." Ya ce can ƙasan makoshinsa. "Haba sweetheart, ko hutawa ban yi ba?" "Kar ka damu. Ina nan har yamma. Yanzu dai na san ka sa min kaset na yi kallo kaji?" Murmushin mugunta ya yi, "Yarinya, kaset ɗin da zai ɗaga miki hankali shi zan sa miki," a ran shi ya faɗi haka. Miƙewa ya saka wani kaset ɗin yana playing, ta gane ba fim ɗin arziki ba ne. Dawowa ya zauna kusa da ita yana wani lumshe idanuwa yana wani lallashe bakinsa. Mashida gaba ɗaya tsorace take, musamman ma da aka fara haska abubuwan nan da take kallo a fim. Wayarta ta ɗauko, "Mai kuma zaki yi da waya? Kin sa na sa miki fim mai daɗi. So nake na sa wayan a silent. Ki kashe gaba ɗaya kar Hajiya ta kira ki. Ta katse mana jin daɗi." "Okay tom, bari na kashe gaba ɗaya." Kiran wayar Fatima ta ƙara yana fara ringing ta katse. Ta kashe gaba ɗaya ta ajiye wayar. "Yauwa, ko kefa?" Fatima na ganin flashing ɗin Mashida ta ce mai a daidaita sahun ya ƙarasa da su ƙofar gidan Izuddin. Yana ƙarasawa da su ta ce, "Anti, ciro min after dress ɗin nan." Cirewa ta yi ta miƙa mata, ta karɓa ta linke ta saka a jakarta. Taslim ta ƙara gyara siririn mayafinta da ta yafa a kanta. Suka sallami mai a daidaita sahun nan suka ƙwanƙwasa ƙofar gida. A lokacin har Izuddin ya fara shafa Mashida yana jan wani kalan numfashi ya fara fita hayyacin shi. Mashida kuwa dauriya kawai take yana shafa ta, amma wallahi ita kaɗai ta san yadda ta tsinci kanta a ciki. Tana ƙoƙarin ture shi ta ji an ƙwanƙwasa ƙofa, ta saki ajiyan zuciya. Ya ja tsaki. "Who the hell is this? Baby na, please tashi mu shiga ciki. In dawo in ga wa ke ƙwanƙwasa ƙofa," ya faɗa yana miƙar da ita. Jin an fara ƙwanƙwasa ƙofar da ƙarfi ne yasa ya ce, "Waye ne?" A fusace ya nufi ƙofar ya je ya buɗe. Ja da baya yayi da sauri yana kallon su. Ƙurawa Taslim ido yayi ya kalle ta tun daga sama har ƙasa. Su biyun kuwa duk murmushi ne akan fuskar su. "Hi sweetheart, na canza maka ne? Wannan kallon haka kamar ma yau ka fara gani na? Ko surprise visit ɗin da muka yi maka ne yasa ka zama shocked?" "Haba ya Izuddin, ka ba mu hanya mu shiga mana. Ko laifi ne don mun kawo maka ziyara?" Fatima ta faɗa tana ƙoƙarin shiga cikin. Tun da ya zuba wa Taslim ido ya kasa ɗaukewa da ganin yadda ta canza ta ƙara kyau. Ganin Fatima na ƙoƙarin ture shi ta shige ne yasa yayi sauri ya ce, "Wa mini dan Allah, ina zuwa. Sweetheart, Kai da waye ne ma? Mashida ta ce tana ƙarasowa gurinsu. Gabansa ne ya faɗi, ya sauri ya juya yana kallon Mashida. Matsar da shi gefe ta yi, ta kalli su Taslim, ta dawo da kallon ta kanshi. Su waye wannan? Ta ce tana ɗaure fuska. Oh, Taslim ta ce, ashe ba kuwa ce da kai, shi yasa ma baka son mu shiga. Jikinsa ne ya fara rawa, ya kalli su Taslim, ya kalli Mashida. Wani irin zuciya ne ya zo wa Taslim, ta hankaɗa shi ciki suka shige. Fatima ta rufe ƙofar da makulli. Taslim gabansa ne ta je ta tsaya tana kallon shi. Why are you avoiding me? Ina ta kiran ka baka ɗagawa, daga ƙarshe a blacklist ka saka ni. Ko za ka iya gaya min dalili? Oh, are you trying to use and dump ne? Ko because of Mashida? Jin da ya ta ambaci sunan Mashida ne yasa ya kalle ta da sauri, don tun da ta taka ta zo gaban shi sun koyar da kai. Yes, kana mamakin ya aka na san sunanta ko? Kar ka yi mamaki don ƙanwata ce. What? Ya faɗa yana zaro ido. Ƙwarai kuwa, ni ƙanwarta ce, ɗan iska ɗan akuya. Mashida ta ce ta ƙarasa gurin shi, ita ma ta tsaya. Izuddin ba ƙaramin tsorata ya yi ba, don bai taɓa tunanin ko a mafarki akwai ranar da mata za su shiga su zo su titsiye shi a gaba suna yi masa irin wannan tijarar ba. Ganin kar su ɗauka ya ji tsoron su ne yasa, kunga ban gane me kuke nufi ba, ya faɗa. Za ka gane sannu a hankali, Fatima ta faɗa, ita ma tana ƙarasawa gurin su. Dafa Taslim ta yi, Anti Taslim ce, baka sani ba, ko Mashida. Shiru yayi ya kasa magana. An sami, ta faɗa a tsawace tana kwaɗa mai wani kalan mahagun mari a lokacin da bai taɓa tsammanin za ta gaura mar mari ba. Da wani mugun tafasan zuciya. Dafe kumatun nasa ya ware idanuwa yana kallon ta da mamaki a fuskarsa. Au, mamaki kake? Taslim ta ce, za ka yi mamaki tun tukunna ma. Sai ka ji abin da ya kawo mu tukunna. Ture shi ma shi da ta yi ya faɗa kan kujera, still da yana dafe da kumatunsa. Yana bin su da wani kalan kallo ɗaya bayan ɗaya. Ɗora ƙafa Taslim ta yi akan kujerar. Sweetheart, ina tambayar ka me yasa kake ƙoƙarin yaudarar ta bayan ka gama lalata min rayuwa? Wa kake so ya aure ni? Ya ganni kuma da daraja. Ina tambayar ka ka bani amsa, ta faɗa tana kwaɗa mai wani kalan mari ita ma lokacin. Da hannu biyu ya riƙe duka kumatun nasa ya kasa magana. Har ma haifiyata fa ta kira ka kace wai baka san ta ba. Saboda san kai tantirin ɗan iska ne kai ko? Well, ba abun da wannan ba a shine ya kamo ba. I want my virginity back. Ina son ka dawo min da shi. What? Ya faɗa yana zaro ido. You heard me right. Ina so ka dawo min da budurci na yanzun nan. Yin hakan shine kawai kwanciyar hankalinka. Idan ba haka ba za ka yi mamakin abun da zan ma. What are you saying? Taslim ta faɗa. Ya ce ma Taslim ɗin, ta ya zan dawo miki da virginity ɗinki? Ya ce da rawar murya. Fatima matsar da Taslim ta yi gefe ta ɗora ƙafarta akan ruwan cikinsa, ta yanda ka karɓa, ta nan za ka dawo mata da shi. Ta faɗi haka tana ba shi amsa, shi kuma yana tsaye tamkar dolo yana kallon su. Ta haka za ka dawo mata da shi. Ta haka, ta yadda ka bi ka karɓa, eh, ta nan za ka bi ka dawo mata da shi. Please Fatima, ku kalle ni, ku ƙyale ni in yi muku bayani. Ba yaudarar Taslim ne ba. Mashida ba budurwata ba ce, she is my friend. Ƙyale-ƙyalewa suka yi da dariya, friend indeed. Fatima ta ce, kana ɓata mana lokaci fa. Ka ba ta abunta kawai sai mu tafi salon alo. Please, ta ya zan iya dawo mata da shi? Ok, tun da dai baka sani ba, mu za mu raba ka da abu mai mahimmanci. Kaga mun raba kenan. Ya zamto da abun da ka karɓa da wanda aka karɓa a wurinka shikenan kowa ya raba. Me kike nufi? Ya faɗa a tsorace. Ina nufin za mu cire wannan, ta saka kafarta ta buge gabansa da shi. Wayyo, ya faɗa yana dafe gabansa da hannu biyu. Zaro wuƙa da scissors ta yi daga aljihun wandonta. No, you can't do this to me, please. Ya faɗa yana girgiza kai, yana hawaye. Taslim ƙyalƙyalewa ta yi da dariya. Ashe sweetheart ɗina matsoraci ne. Kar ka damu, ba duka za mu yanke ba, za mu bar maka rabi. Ina so ka ji how it pains and hurt to lost virginity. Taslim, dan Allah kar ku min haka please. I beg you. I beg of you, don Allah. Zan aure ki, ku yi haƙuri. Wallahi zan aure ki. Daga baya kenan, Fatima ta faɗa. Don Allah ba ni wuri in ɗaure ɗan iska mu cire wannan abun da yake lalata 'ya'yan mutane da shi a huta. Ta ƙara buge gaban shi da kafanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaki kashe ni ne? Ya faɗa da ƙarfi. Mashida mai Miƙo min igiyar nan. Mashida kuwa ta miƙa mata igiya, tana ƙoƙarin warware igiyar. Ya hankaɗa ta da ƙarfi, ya ɗiba da gudu, ya shiga ɗaki, ya saka ki, ya zube a ƙasa yana ta mai da numfashi. "Oh shit," Fatima ta faɗa tana haɗe hannayenta. "Na so in ci uban guy ɗin nan." Mashida ko zubewa ta ya ƙasa sai dariya take, don Izuddin ba ƙaramin dariya ya bata ba, musamman ma yadda ya hankaɗa Fatima ya ɗiba da gudu tamkar ɓarawa a hannun mata. Taku biyu ya shige ɗaki. Taslim ita ma dariyar take, sai ku zo mu tafi ai, ashe ɗan iskan ƙarya ne shi. Anti, wai kina nufin mari biyu kawai dai zamu mai mu tafi? Ina anti, wallahi kamata yayi mu ji masa rauni. Muna nan muna jiransa. Habibati, ki rufa mana asiri, abinda muka zo yi ma hakan ma ya isa. A ganin ki da bai gudu ba sai ki yanke mishi? Sosai ma kuwa, ai ina ga alama ko tausayinsa kuke ji ko? Wallahi, wallahi da ni yayi wa abun da yayi wa Anti Taslim ko uwarsa ba zan bari ba wallahi. Ke kika ce, amma ni kan dai wallahi ba zan iya kisan kai ba, dan abun da kike shirin aikata wannan daidai yake da kisan kai. Taslim ta faɗa. Anti, dan Allah mu fasa ƙofar nan mu shiga, mu dan ƙara tsorata shi. Dan Allah, ni dan Allah ku zo mu wuce mu tafi, iya wannan ma ya isa. Ta ɗauko after dress ɗinta ta sanya a jikinta. Fatima ɗakin Izuddin ta je da gudu, ta yi kikin ɗakin ɗin da ƙarfi ko zai buɗe. Ko mu ɓalle ƙofar, habawa Izuddin ai da gudu ya kwasa ya yi banɗaki ya saka ki. Inda gudu ma ya kulle ƙofar, za mu dawo da ɗan iska ɗan akuya. Ai da ka tsaya ka ga yadda za mu ma, ta faɗa da ƙarfi yadda zai jiyo ta. Janyo ta Mashida ta ce ki zo mu tafi tun kafin ma zuciya ya ɗauke mu mu yi abin da bai kamata ba, shi ma kuma ya yi zuciya ya fito. Ke kike tsoron fitar sa ai. Jan hannuwanta Mashida ta rinƙa har ma suka zo. Idon Fatima ne ya sauka akan plasma da ke a kunne. Fim ɗin da Izuddin ya sa wa Mashida ke ta playing, inda aka nuno wasu turawa suna ta shashafe jikin junansu. Fisge hannuwanta ta yi daga rukon da ta ma wa Mashida, da Mashida ta yi mata, ta ɗauki plasma ɗin nan da ke kan, ta ɗauki wani kalan flask ko in ce kula ne, duk dai sunansu ɗaya ko, da ke kan wannan tray ɗin nan da ke ajiye akan carpet ɗin nan, ta wurga wa plasma nan, ta ƙara ɗauko ɗayan flask ɗin ma ta ƙara wurga wa plasma ɗin. Haka ta yi ta ɗauka duk abin da ta gani ta ɗauka take ta wurga wa abun. Taslim ce ta fara finciko ta da ƙarfin gaske, ta ce wai ke kan ba da hankali ne? Mai TV kuma ya miki ma da zaki farfasa. Anti, fim ɗin ba tsafa yake sa wa 'ya'yan mutane saboda ya tayar musu da hankali, shi yasa na fasa. Kin yi min daidai, Mashida ta faɗa. Yanzu mu tafi dai, iya wannan ma da muka masa ma ya isa. Fita suka yi daga gidan gabaki ɗayansu. Fatima sai cika take tana batsewa dan ba haka ta so ba. Izuddin kuwa jin karan kamar ana fasa abu a falo ya sa shi sakin fitsari a wando, don duk a tunaninsa yadda za su shigo ɗakin suke nema. Sai kuka yake yana toshe baki dan kar ma su jiyo shi yana kuka, dan ya san in dai suka samu nasarar shigowa ban ɗaki su ukun nan, wallahi Allah kaɗai ya san abin da za su aikata masa. Babu abin da zai hana su su yanke gaban shi kamar yadda suka yi alkawari. Haka yayi ta zama a ban ɗakin na har sai da ya tabbatar da ya daina jin motsin kowa. Ya siɗaɗo ya yo waje, doguwar riga ya zura, ya ɗauki makullin motar sai ya fita da gidan da gudu. Ya je ɗauko motar sai bar unguwar su. Taslim kuwa a gidan su Mashida suka yada zango, suka ci abinci, suka fara mai da zance. Fatima dai sai kumbure kumbure take, ashe Izuddin matsoraci ne, ban taɓa tunanin yana da tsoro haka ba, Taslim ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Wallahi ni ma haka anti, kin ga yadda ma yake ta zari ido kuwa, Mashida ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Habibati, gaskiya ba kya da tsoro tab, ai da kun ƙara mintuna ba ku zo ba ko babu abin da zai hana ni suma. Da kun ƙyale ni na ci ubansa wallahi, in ga abin da zai ma 'yan mata. Ba in ya ga 'yan mata wallahi ba zai iya ƙara ɗaga ido ya kalle su ba ma, Fatima ta faɗa tana ƙunƙuni irin ta ji haushi. A'a, a haka ma da muka yi ai ya ji a jikinsa. Ai ni ki dai ki tashi mu tafi. Kai Anti Taslim, mutum yanzu za ki tafi? Wallahi Umma ta ce karfan mu daɗe shi yasa. Mikewa suka yi gaba ɗaya suka je suka yi wa hajiyar su Mashida ɗin sallama suka fito. Mashida ta raka su titi suka samu abun hawa suka tafi. Ibrahim a ranar da safe aljihunsa ya sa shi a gaba suka tafi gidansu Yusra. A falo suka tarar da, oke in ce alhajinsu ya sanya shi a gaba suka tafi gidansu Yusra. A falo suka tarar da Yusra da anti, da yake mahaifiyar Yusra ta rasu sai mahaifinta ya auro wata wacce ta riƙe Taslim ɗin da amana, ko kuma in ce ta riƙe Yusra da amana. A'a Alhaji, ku ne da sassafen nan? Banda abinki ina wani sassafe a nan ƙarfe 10:30 fa. Abba ina kwana? Yusra ta zube a ƙasa tana gaishe shi. Lafiya lau yar albarka. Karatun ake ne? Eh, haka ake so ai.
Yaya, ina kwana? Lafiya lau, ya ce ba tare da ya kalle ta ba. Ya ƙarasa kusa da kujerar da anti take zaune ya gaishe ta ita ma. Ta amsa. Ina Balan yake? Ban ji motsin shi ba. Yana ɗakinsa bacci yake, bai tashi ba. Je ki taso min shi. Mu da muke da hidima a gaban mu zai kwanta ya rinka bacci. Miƙewa ta yi ta bar falo. Yusra kuwa ta daɗe da barin falon. Kamalu kaɗai ji abun da na faɗa. Ka dai ji abun da na faɗa ko? Ku je da Yusra kasuwa ta zaɓi duk abun da take so. Yanzu zan yi wa Bala maganar turawa gidansu yarinya da kake so. Ya ma sunan yarinyar ma? Taslim, ya faɗa yana sunkuyar da kai. To zan mishi magana. Amma ita sai ƙarshen wata, tunda da yanzu bikinka da Yusra saura sati 2. Kuma dan na barka kai aure ba dan na baka ka aure, na barka ka aure wacce kake so, ba shi zai baka dama ka wulaƙanta min yarinya ba. Dan ma Bala ya sa baki, wallahi da ba dan haka ba, wallahi baka isa ka ƙara auren nan ba. Raba musu gida za ka yi ko haɗe su za ka yi waje ɗaya in ka aure ta ɗin ita? Haɗe su zan yi waje ɗaya. Ya dai fi, tashi ka je ka same ta, dan ni daga nan ma za mu wuce da Bala. To Alhaji, a dawo lafiya. Yusra kuwa tun da ta shige ɗakinta ta zauna a gefen gado ta buga uban tagumi, tana tunani dan ta san Elbrahim baya son ta, dan dai kawai dai an tilasta mishi ne. Ita kuwa tun tana yarinya Allah ya jarabte ta da son shi. Tun a lokacin da take addu'ar Allah ya sa ya zama miji a gare ta, tana ta addu'a tana roƙon Allah. Gashi Allah ya amsa addu'ar ta, za a yi musu aure, sai dai kash, abbanta ya ce mata akwai wacce zai aura bayan ita. Ta san dole yana son ta, ita kuma ba ta gaban shi. Ko me yasa oho. Tashi ta je gaban madubi ta tsaya tana kallon kanta da kanta. Yusra tabbas kyakkyawa ce ajin ƙarshe, don suna kama da Ibrahim, ta ma fi shi kyau. Kana ganin ta kasan yarinya ce mai hankali da natsuwa. Uwa uba tana da kunya. Sauki ajiyar zuciya ta yi, ko me yasa Ibrahim din baya son ta oho, alhalin ta san in kyau ne kan tana da shi daidai gwargwado. Turo ƙofar yayi da sallama a bakin shi. Jin muryarsa ne ya sa ta yi saurin sunkuyowa da kanta ta amsa. Haɗe hannayensa ya yi jingine da bango yana kallonta. A ransa yana ganin ƙanƙantar ta, ko ma mai wannan ta sani a game da rayuwar aure oho. Da Abba ya dage wai sai an aurar da ita. Ai da sun hana ni auren Taslim da sun takaita ni wallahi. Da sun takai sun menene za a ce? Sun takai ya ma ake faɗi? Kamar dai kawai dai sun cuce shi to kawai. Sarnab ta ce yaran da ka sani ba na yanzu ba, yaran da ne suke yan ƙanana, amma na yanzu kan sun girma. Haka Sarnab ta ce, ba ni na faɗa ba. Yusra, na'am yaya. Abba ya faɗa miki akwai wacce zan aura bayan ke ko? Eh, ya faɗa min. Yawa ina so yanzu ki shirya kafin nan mu tafi kasuwa in kai ki ki gaishe ta, kin ji? Kusan juna tun yanzu, duk da ke ce uwar gida. Ta girme ki nesa ba kusa ba, saboda haka ina so dan Allah ki girmama ta a matsayin wacce ta girme ki. Kina ji na ko? Na ji yaya. Yawa ki shirya, ina jiran ki a falo. Kuma kar ki ɓata min lokaci, kin ji? Ya faɗa yana juyawa ya bar ɗakin kuma cikin tattausan murya da magana mai daɗi. Yusra runtse idanuwa ta yi, hawaye yana zubo mata a lokacin. Ta san Elbrahim ba ƙaramin so yake wa wacce yake so ya aura ba, tun da gashi har so yake ta je ta gaishe ta. Goge hawayenta kawai ta yi ta shiga banɗaki ta yi wanka. Cikin 'yan mintuna ta shirya cikin wani shadda maroon color, an yi mata ɗinkin doguwar riga da baƙin stones a gaban rigar. Brushin gashin ta ta yi, ta saka baƙin mayafi, ba ta ɗaura ɗankwali ba, ta yi rolling mayafin, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Duk da dai ba kwalliya ta yi ba, baƙin takalmi ta saka sai baƙin jaka, ta feshe turare ta fito daga ɗakin ta zo ta tarar da Ibrahim yana waya. Zama ta yi a ƙasa ta sunkuyar da kai tana jira ya gama wayar. Sai da ya kwashe kusan mintuna 20 kafin nan ya gama wayar. Ya juya ya kalle ta. Yadda ta sunkuyar da kai ya sa kawai dai ya ji tausayinta ya kama shi. Don haka kawai dai sai ta rinka bashi tausayi tun lokacin da mahaifiyarta ta rasu. Kuma zubin tausayi ne da ita, ba yadda za ka yi ka ganta baka tausaya mata ba. Kin yi kyau, ya faɗa yana mata murmushi. Saurin ɗaga kanta ta yi ta kalle shi don ba ta taɓa tunanin zai ce ta yi kyau ba. Na gode, ta ce tana sunkuyar da kai da murmushi akan fuskarta. Je ki ki gaya wa antinmu ta fito. Je ki ki gaya ma anti mun tafi. Ki same ni a mota in kin sallame ta, kin ji? To, ta ce ta miƙe ta tafi ɗakin anti, shi kuma yayi waje.
A mota ta tarar da shi, ta buɗe gaban motar ta hau, ya ja suka tafi. Yana tuƙi yana kiran Taslim amma bata ɗaga ba sai da ya mata 8 miss call. A lokacin kuwa wayar Taslim na cikin jaka, suna hanyar gida, ko in ce suna hanyar gidan Izuddin. Ganin bata ɗaga ba yasa ya wuce da ita kasuwa, ta yi sayayyar abin da take da buƙata. Ganin kanta ne tana ɗaukar wa kaya ya kasa yi mata magana. Kanki kawai kike ɗauka ma, ba za ki saya ma antin naki ba? A'a, na ɗauka kai za ka zaɓar mata abin da take so, saboda na san sai ka fi ni sani. Amma ga turaruka nan na ɗaukar mata. Ba shi ma. To bara dai mu dakata anan, za mu haɗu da kwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wanda tare suke da wannan ɗin.